Jikokinsa su masa addu'a. A wuri da ba musulmi. Ina daga cikin wannan wurin da ya tashi su Alhaji su Abdullahi, Allah ya masa aka mai kare rayuwarsa.
Amin.
Shi ya sayi wurin. Wannan wurin masallaci da muke gani, mace ce daga Kuwait ta zo ta gina. Mace daga Kuwait. Lokacin mutane suna kwance a
Ba da lada.
Aka yi gina. Aka gama wannan gidan shi aka alaisu nafsa alaisu kuma shi ya sake ba da fili kuɗi kaɗan a Afirka. Shi shi kare ne ya ba da dukiya aka wannan filin baki ɗaya guda da alaisu, wanda yanzu miliyan 500 ba za a sai shi ba. Ya sai mamuta ɗan miliyan 20. Alaisu ne wannan. Muna roƙonsa Allah ya masa albarka rayuwarsa da shi da zuriyarsa.
Amin.
Ana tafiya ta yi tafiya, sai matasa suka zabura. Suna muna fara muna so a gyara shi. Shafa ƙarfe ya ce ana laha ana laha. Shafa ƙarfe da ya fara gini, duk wanda ya kawo masa dan speech ya ce ba na su. Sai gina wannan ya kare. Yanzu ga shi dokta, yanzu masallaci dokta ka je ya ce ka ci kana Madina. Kuma baraya bai baya ciki. Almajirai sabi suka haɗa kuɗi aka gina wannan wurin. Da muraka kusa dokta baya sai shashanci. Da abin da za a yi sai a yi shi daidai ko a gari. An gama. Ga masallaci na wa can. In ba ku labari. Fili wani almajiri ne cin zoro-zoro ya zo ya saya. Ya ce mana ka nemo fili masu ba suna da kwallara ba.
Ba da lada.
Aka saya wurin. Wanda ya fara ginin gidan sarauta nan su abin nan. Ma a zo ba yaro. Cikin matan da ana kira ajiya boko. Ta zo ta ce da ni malam ni Ahlus sunna ne. Ya ce na gaya mai gidana ni Ahlus sunna ne. Ni na fara ta tsaya an gina masallacin haƙinta. Lokacin wasu da bacci. Yanzu duk masallacin da ka gani na dokta ya gina ko na gina wannan ba naira ɗaya wani ɓarar a ciki. To gashi na cibiyar fara fitowa. An samu irin waɗannan matasan. In ka ga abin da Larabawa suka gina nan, a nan kawai ya kai masallaci da ya bi da wani abu. Da su zo su ce su gina, su gina, amma mutane suna da kuɗin. Malam da ya sha tun wata ba sa wanda ke ji a ya take tashi ne. A kan darajar gina masallaci da muhimmanci da manzalin da kuma masallaci. Malam ka yi abin da kake so gaya maka, ka yi niyya cewa duk abin da ka yi Allah ya kai ka wajen da kai ladan ka waje ya kai.
Amin.
Maka kuɗi ɗan sauran masu kuɗin su gina wani ba maula ba ne. In dokta ya ce ka zo ka gina masallaci a bambanta maula da za ka ga aiki na ake. Shi Bahaushe na so arha, ce na ce malam ya ce a sau bayan a ce ana maula masallaci. Dokta kan da zo da bai taɓa ce wani so ba su shiga ba. Amma zai ce da kai ka zo ka gina masallaci. Allah bai taɓa nuna mana kwarin mu shiga asalin ka. Amma ku je ku yi aiki a yau wannan wajibi. Ba kai baka mana waje. Shi ne sha dai Allah ya ma wani. Amma mu ce ku gina masallaci ku yi rijiya, wannan wajibi ne mu ga Allah ya maka albarka ba wa Allah.
Amin.
Wanda kai wanda ka sa aiki da aiki suna nan, aiki alheri suna nan. Da ire-iren ku wanda ba mu san su ba suna so su Allah ya taimake su. Abin da ba ma so rowa. Rowa Allah Ubangiji almajirin da Allah ya fice su da rowa, ya Allah ka shirye su. Wanda kuma Allah ya sa suna son wannan, Allah ka haɗa mu da su su aiki alheri don mu samu aljanna tare. Muna sa waye gari ba kuɗin Larabawa ba ne da su zo su gina, mu ma mu gina namu. Da masallaci yanzu ahli sunna masallaci 1000 a Kano kuma karuwa ke ta yi. To haka Allah yake so. Muna addu'a da ire-iren ku wanda suke so gina, Allah ya ba su lada. Alaihi su Abdullah, Allah Ubangiji da ya sai wannan wurin Allah ya masa albarka. Allah ya kara rayuwarsa lafiya. Wannan matar da ta gina na koyi Allah Ubangiji jikanta. Kuma malam Jarfa Allah ya ramce shi. Allah ya sa ya huta. Jikar da zai zo nan ya ce ba zai nace malam ka tara nan. Wala ya tara nan wurin zai kwana ma babu. Wannan wurin da yake a ciki billahi lazim da kuɗi sai ya gyara saboda mun tada ba su masa gini ba har ya mutu yana bi su bashi a wannan wurin. Haka yake sukuro a cikin wannan wurin, karaman wurin. Haka za ka kashe shi nan bashi da nasa wurin.
Amma muna fata Allah ya bashi aljanna, Allah ya sa ya bakin wahalansa kenan. Kuma da ya bar duniya, malam dokta shi mai zai duk wannan duk iraya abin da dan wansa yayi bai samu lada. Har yanzu an gina can, malam yana sai raya wannan wurin ne a nan domin lada kai malam man Jafar da raya wurin zan manta ba. Ya Allah, muna roƙo Allah, Allah ka ba mu zaman lafiya ka samu shugabanni namu, ya Allah da ka ba mu, Allah ya sa Allah ka riƙe hannunsu, Allah na gira, Allah ka ba mu zaman lafiya. Duk abin da zai kawo mana fitina a rayuwar mu, Allah ka share mana hawaye, Allah ka samu gama. Matasa masu sata rodi da kofofi su yi tuba, billahi lazim ba wanda zai kece ku a ranar tashin kiyama. Shugabanni suna aikin su, ku ƙyale su. Akwai abin da suka dogara ne, Allah zai tambaye su da wanda ya yi da wanda ba zai yi ba. Amma sata da rodi da fita da bala'i da shan ƙwaya, wala malaika ya dinka ku, ai za ku yi mamaki. Gara ka tafi sirara da ka saci dukiyar mutane. Ba zai yi ba ne, ba zai yi ba ne, ba zai yi ba ne. Ku yi karatu, ku yi nemo ilimi, ku ne shugabannin nan gaba matasa, ku ne gwamnoni, ku ne shugabannin kasa, ku ne limamai. Ku nisanci zalunci, ku nisanci sata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.